أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin shirin naku na Barka da Shan Ruwa, wanda shiri ne da yake zuwa muku daga gidan wannan TV mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wanda yake ɓanci shi wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna ƙara yi muku barka da kuma fatan alkhairi da fatan rahamar Ubangiji ga masu kallon mu a cikin wannan wata mai girma. To a wancan zaman wanda ya gabata muna dai magana ne tare da Malam Sidi Ibrahim da kuma iyalinsa Malama Zainab akan mahimmancin lokaci, wanda sun yi ɗauko mana bayanai masu matuƙar mahimmanci wanda sai lokaci ya mana halinsa. To insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora akan inda muka tsaya. To kafin mu shiga mu koma wajen baƙinmu, idan muka duba da muna amfani ne da muna magana ne akan mahimmancin lokaci a cikin rayuwa. Sheikh Ansari ya kasance duk da ayyukansa, wanda idan muka duba za mu ga malamai manya-manyan malamai sun kasance suna da wasu ayyuka na asasi na asali wanda suke yi a cikin rayuwarsu na ɓangaren koyarwa da rubuce-rubuce da sauransu. Amma duk da haka ya kasance bawan Allah nan ya kasance a kowace rana sabida ƙoƙari da yake yi wajen tsara lokacinsa bai bar lokacinsa kara zuba ba. Haka ya kasance yana karanta kullum, sai ya karanta ziyarar Ashura, sannan kuma ya karanta ziyarar Jami'ar Kabira, sannan kuma ya karanta sai ya yi sallar Ja'far Tayyar a kowace rana, sannan kuma yana karanta juzu'i ɗaya na Alƙur'ani. To kun ga idan da a ce babu tsarin wannan lokacin nan, ba zai zama wanda ma yana ɗaya daga cikin waɗanda za a ambace su har a yi amfani da littattafansu da ilmominsu da suka bar mana a doron ƙasa. To idan bayan wannan idan muka duba za mu iya ganin cewa ita rayuwanmu gabaki ɗaya da lokutanmu abin tambaya ne a ranar alƙiyama, wanda mun sani akwai hadisai da dama da suka nuna akan haka. Imam Ali alaihi salam yake cewa shekarunku daidai suke da daidai suke da adadin numfashinku. To don haka akwai mala'ikan da yake irga wannan shekarun naku, wato lokutan. Kun ga kowane minti ɗaya mala'ika duk amfanin da kai sai ya rubuta minti 2. To don haka akwai buƙatar kan cewa mu amfana da wannan lokacin namu da wannan shekarun namu da Allah ta'ala ya azurta mu da su. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa bawa ba zai wuce a ranar alkiyama daga wannan matakin zuwa wani mataki ba face sai an ambace shi, sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, wanda maudu'in mu mahallin shahid a cikin ita wannan ruwaya shine sai an tambaye shi yaya yayi amfani da lokacinsa kuma yaya ya yi amfani da samartakarsa. To don haka akwai buƙatar kan cewa mu yi ƙoƙari bil akhas a cikin wannan wata mai girma mai falala mu ribace shi iya ribata, kada ya zamana mun yi amfani da lokutanmu a inda bai dace ba, ta yanda a lokaci sai bayan mun koma zuwa ga Allah ta'ala za mu ga kan cewa lallai mun yi hasara babba ta koda ta minti guda ɗaya ne, wanda a wannan lokacin za mu so a iya dawo da mu amma babu dama. Da fatan Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda za su amfana da lokutansu gabaki ɗaya a cikin rayuwarsu, bil akhas kuma a cikin wannan wata da muke ciki na Ramadan. To za mu koma ga Malama Zainab, wanda a wancan zaman muna magana akan ya ya kamata a ce 'yan mata sun kasance suna tsara lokacinsu, wanda kun ɗauko mana bayani kan cewa ganin kan cewa yanzu su ba su da aure bai kamata a ce sun shantake sun zauna kawai suna yin bacci ba, wanda akwai ayyuka a cikin gida, sannan kuma su kansu ya kamata a ce ne su fara gina ruhinsu da ɓangaren ibada da sauransu wajen amfani da cikin wannan da amfani da falala ta cikin wannan wata mai albarka. To malama, me za ku iya ƙara mana a ciki?
Bayan haka shi ma wannan ɗin zai taimaka miki yanda ke ma idan kika samu kanki a matsayin uwa, abubuwa ba za su yi miki wahala ba, za ki ji sauƙi. Kin saba kina Kula da ƙannenki, kina taimaka ma mamanki. To idan kika samu kanki ke ma a wannan yanayi, abubuwa ba za su yi miki wahala ba.
Sosai malama, ko da kafin ta kai ga marhalar zuwa wani gidan, gidan mai gidanta, za mu ga idan ta je wani gida yauwa za ta bambanta da wani.
Eh, za ta bambanta da wasu wa'anda
Yauwa, yana taimakawa sosai wanda za a yi ta alfahari da mahaifiyarta.
Za a yi koyi da ita a ce kai ci wannan yarinya.
A yi ta alfahari da ita, ana cewa kalle ta.
Gaskiya.
Wasu ma za ki ga 'yan shekara 13, 14 ne, 15, amma aikin da suke yi yauwa sosai za ku ga suna ƙoƙari wanda sauran dangi za ku ji suna yaban su kuma suna yaban iyayen, wanda ba komai ba ne wannan ya jawo sai taimakon iyaye da ita kuma yauwa da kuma jin magana da wannan ita yarinyar take da shi.
Amma sun iya wannan aikin, haka ne, Iyayensu da suka ɗora ta akan hanya ba,
To don haka dangane da ganin wata mai girma muke ciki, ba kada ya zamana a ce mun shantake muna waya ko da yaushe a hannunmu, ko ba haka ba, ko da waya ce.
Ya kamata ka tashi, Ka taimaki iyayenka, ka kula da ƙannenka idan kana da su, ka yi ibada, in kana zuwa makaranta ka yi karatunka, komai ka tsara shi.
Yauwa. Sosai, ta yanda abubuwa zai tafi daidai yauwa sosai.
Za su yi maka sauƙi, na'am.
To mu koma wajen malam. Malam, dangane da kamar tambayar da muka yi wa malama kan cewa ya kamata a ce 'yan mata sun tsara lokacinsu a cikin wannan wata mai girma.
To alhamdulillahi, ni abin da nake gani, misali zan yi magana ne kamar abin da ya shafi shi gabaki ɗaya yara gaba ɗaya. In aka kalli yara a cikin gida, su musamman ɓangaren mata ɗin da kusan kun yi bayanin abin da ya kamata ya kasance. To ƙari akan wannan, sabida alaƙar, ina ƙara jaddadawa, alaƙar ruhi da jiki da ayyukanmu da muke yi suna da tasiri ga ruhinmu wanda muke yi da jikinmu muke aikata su.
Da jiki. Sosai.
To lokacin da aka ce yara sun taso a cikin gida suka samu wannan tarbiyya ta cewar uwa da uba sun kasance masu tsari ne, masu nazzama ayyukansu da lokutansu, to 'ya'yan za su zamanto sun ɗauki wannan ɗabi'a ko kuma sun samu wannan tsari su ma a rayuwarsu wanda zai amfane su a gaba.
Sosai. Sosai.
Ma'ana wanda zai amfane su ruhinsu da jikinsu, su ma su zama sun tarbiyyantar da waɗanda za su zo a ƙarƙashinsu. Sannan kuma da abin da kuka yi ishara na za su zama daban a cikin mutane ko a sauran yara da suke cikin wannan unguwa ko wannan gari misali.
Sosai.
Za a ce waɗannan ai 'ya'yan gidan wane ne, 'ya'ya ne masu tarbiyya, masu tsari, masu hankali.
Sosai.
To wannan in ya zamanto an koya musu, to dama iyayen ne za su koya musu. To amma ba a ce an samu yara kawai wannan zamanin da muka zo da shi na wannan waya wadda ita ce take cinye mana lokaci gabaki ɗaya, ba iyayen ba, ba 'ya'yan ba.
Haka ne.
Za ki ga kawai ba mu da aiki sai danna waya, ba za mu tsara ba za a ce kan mutum ya danna waya ba. To amma danna wayan ma shi kansa ya zamanto kai duk abin da ake yi, kai aiki wanda yake kai kake ƙaruwa da shi, ba shi yake ƙaruwa da kai ba shi wannan aikin da kake yi.
Yauwa sosai. Sosai.
Ita kanta danna waya mu mai da ita wani abu ne zai amfani rayuwarmu.
Haka ne.
Wato duk wannan in kika duba yana komawa ga tsarin da a'imma suke nuna mana cewar idan mutum ya yi tsari sai ya ga komai waɗannan abubuwan na zamani da suka zo.
Sosai.
Ina tuna wasu akwai maganganu da Rahabar yake magana, Said Qaid, na cewar waɗannan wannan ɗin yanar gizo-gizo abin da ya shafi Twitter da su waye da su TikTok, mu amfana da su wanda za mu zamanto mun ribato al'umma, mun janyo al'umma zuwa gare mu. To duk yana daga wancan tsarin. Idan kai aka samu tarbiyya, to 'ya'yanka in suka shiga waɗannan ɓangarori na sada zumunta, za ka ga sun tsara ne, sun yi amfanin da zai amfane su kuma ya amfani al'umma.
Sosai malam, ma ƙari akan abin da kuka yi magana kan cewa su yanzu iyayen ko da yaushe yara idan suka zo musu da wata buƙatar su, to ya kamata ne a cikin maganganunsu su nuna musu yanzu lokaci ne na kaza, ko ba haka ba?
Na'am. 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 Ahsantum.
To ta wannan hanyar zai taimaka musu wajen kan cewa su fahimci lallai kan cewa abbanmu ko mamanmu lokacin ta na kaza ba ta abu kaza a ciki.
Na'am.
To don haka zai taimaka musu wajen kan cewa su ma sun taso sun ga cewa bari su ma duk abin da ya kamata a ce yanzu lokaci ne na kaza, yanzu lokaci ne na kaza.
Mm. Mm.
Wanda idan muka duba a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya, ayyukanmu gabaki ɗaya, za mu ga kan cewa ba abu ne guda ɗaya ba.
Na'am. Mm.
Akwai muhim da aham, ko ba haka ba?
Na'am.
To a lokaci ya kamata ita sawa'un uwar gida ce ko kuma dukkan ma al'umma gabaki ɗaya su kasance yayin da aka samu tazahum tsakanin aiki da yake muhim da aham, ya kasance an zaɓi wanda yake aham ne, ko ba haka ba, wanda ya fi muhimmanci kenan.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To hakan zai taimaka wa su yaranmu su taso su koyi, su karɓi wannan tarbiyyar tamu, wanda tarbiyya ce wacce za ta taimake su har ƙarshen rayuwarsu, su ma nasal ɗinsu na baya ya zamana ya zo a haka.
Mm. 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 Mm.
Kuma ƙari akan wannan, yanzu idan muka kalli irin lalacewar da al'ummar mu ta yi.
Gaskiya.
Wato idan aka duba, akwai wanda suke cewa wai yanzu ya za a yi a samu a gyara wannan matsalar.
Mm.
Ma'ana za ki ga malamai da su mutan gari da ragowar al'umma da 'yan siyasa da dukansu, saboda rashin tsari da rashin wannan tsarin tun daga tushe da babu shi, to sai ki ga cewar shi ne babban matsala.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Yau da za a gyara wannan, to duk tunani za a dawo.
Sosai.
Misali, ka samu lokacin hutu, ka samu lokacin ibada, ka samu lokacin zuwa sana'a ko wani aiki.
Mm. Haka. Sosai.
To lokacin da kake hutu, tunaninnika masu kyau za su dinga zuwan ma wanda za ka taimaki al'umma. Wannan yayi tunani mai kyau, wancan yayi mai kyau, wancan idan aka zo aka haɗu sai ki ga al'ummar ta zama ta gyaru.
Mm. Sosai malam. Sosai, ba za a rage ma lokacin samun zaman banza.
Babu wannan, duk wannan babu, saboda mutum ya san wannan lokacin ma ya kamata in je in wani aikin da zai amfane ni ya amfani al'umma baki ɗaya.
Sosai babu lallai. Mm. Sosai. Sosai. To wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai malam mu lura da shi, sabida kamar yadda muka ɗan yi magana a wancan zaman, ita kanta kowace lahaza ta rayuwarmu abar tambaya ce a ranar alƙiyama.
Na'am, na'am, gaskiya ne.
Wanda za mu ga malamanmu da yanzu muke alfahari da su, muke ɗaukar littattafansu muke biyawa, ya zamana sun zauna sun ba da suka yi ɓata wannan lokacin suka ba mu wannan littafin ba fa da rashin tsari ne ba.
Mm.
Wanda idan muka duba za mu ga Allama Tabataba'i lokacin da zai rubuta littafin sa na Tafsirul Mizan, ya kasance sai da ya zauna ya auna ya ga kan cewa yanzu me ya kamata a ce ya fara.
Mm.
Sabida me? Sabida yana ganin kan cewa lokacin sa yana da muhimmanci.
Mm.
Akwai wasu ayyuka da suke bayansa, don haka wannan rubutu na Tafsirul Mizan da zai yi ba zai yadda ya shiga cikin wani aikinsa na wani ɓangare ba. Ya kasance kowane abubuwa yana bashi mahimmanci da lokacinsa.
Mm. Lokacinsa. Mm.
Wanda a wannan lokacin da ya rubuta Tafsirul Mizan, za mu kan cewa da farko ya fara rubuta tafsiri ne ba tare da ɗigo-ɗigo akan harafai ba. Wanda idan muka duba harafai na Larabci za mu ga akwai waɗanda suke da ɗigo kamar fa'un, ghainun da sauransu.
Mm.
To sai ya zama lokacin da zai rubuta wannan tafsirin, saboda ya auna ya ga kan cewa idan yanzu na rubuta shi da nukuta zai cinye min lokaci.
Mm.
Idan kuma na rubuta shi ba tare da nukuta ba zan iya amfani da wannan lokacin har isa ga wani hadafin nawa.
Mm.
To sai ya fara da rubuta shi ba tare da nukuta a kai ba.
Mm.
Sai ya ce to da aka tambaye shi sai yake cewa dalilinka na yin haka menene?
Na'am.
Sai ya ce saboda menene, ina son lokacin da na dawo ina biyawa a hankali ina biyawa sai in zo in ga sa nukuta.
Mm.
Kun ga a wannan lokacin malam ya yi amfani da abu biyu.
Nukuta. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne, abu biyu.
Ya yi maimaita abin da ya rubuta ko da akwai kuskure zai iya gyarawa, sannan kuma ya yi amfani da shi a wajen ɗiɗɗiga waɗannan nukutotin.
Mm. Zai gyara wannan nukuta ɗin.
To don haka idan muka duba shi tsarin a rayuwa, in babu shi gaskiya gabaki ɗaya rayuwa ba za ta yi ba.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba za a samu ci gaba gabaki ɗaya a rayuwa ba. So bayan wannan maudu'i na mahimmancin tsara lokaci a cikin rayuwa ko kuma a cikin watan Ramadana, wanda ma za mu iya cewa ba ma iya watan Ramadana ba, wanda idan muka fara a cikin watan Ramadan bai kamata a ce mun tsaya shi ba.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Mm.
Dukkan wani abin alkhairi ana ce mana malamai suna yawan wannan yawwa yawwa Ramadan makaranta ce.
Mm. Wacce Ramadan makaranta ce.
Da haka ita makaranta ba a barinta, neman ilimi da yawwa yawwa a ci gaba da yi, ba bashi kawai za a yi ba.
Eh, idan ba a bari. Wato ilimin an koya to za a fita ne a ci gaba da amfani da shi. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To baya ya kamata a ce mun ɗora ne akan inda muka tsaya, ba wai mu ce kawai mun yi amfani da watan Ramadan ba kawai ya wuce.
Gaskiya ne. Mm.
To muna godiya sosai malam da irin gudunmawar da kuke ba mu, malama kuma haka muna jin daɗi kamar yadda masu kallon mu su ma suke jin daɗin wannan tattaunawar tamu.
Mm. To, masha Allah, muna godiya da ba mu dama.
So sai kuma tambaya ta gaba.
Na'am.
Ruhin 'yan uwantaka ita ce a cikin watan azumi da zumunci.
Mm. Mm.
Idan muka duba za mu ga 'yan uwantaka malam wata ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi ta mai girma ga bayinsa.
Na'am.
Wanda bayan kasancewar ta ni'ima kuma tana daga cikin samarat na imani da Allah ta'ala ya yi wa bawansa da shi.
Mm.
To don haka idan mutumin da ya tsinci kansa kan cewa baya ihsasin, baya jin kan cewa shi wannan ɗan musulmi ɗan uwansa ne, to za ku ga imaninsa gaskiya ya yi rauni ne.
Na'am.
To don haka Allah ta'ala a cikin suratul Imran, Ali Imran yana cewa ku yawaita ambatan ni'imar da na yi muku ta da kun kasance maƙiya ne na juna, amma sai na zo sai aka daidaita zukatanku, sai yanzu kuka wayi gari a matsayinku na 'yan uwantaka.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na ƴan uwa. Na'am.
To wannan idan muka duba 'yan uwantaka wani abu ne mai matuƙar girma wanda addini ya umarne mu da su, ya yi umarni da shi A cikin musulunci wanda yana da matuƙar muhimmanci kowane musulmi a doron ƙasa ya kiyaye wannan haƙƙi kuma ya yi ƙoƙarin yin amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Wanda akwai ruwaya da take nuni kan cewa ita wannan 'yan uwantaka ta addini fa tafi 'yan uwantaka ta dangi, ta nasaba kenan. To don haka akwai buƙatar kan cewa mu tsaya mu duba wannan al'amari, mu lura sosai, mu kiyaye wannan 'yan uwantakar wacce take ta addini ce, wacce Allah Ta'ala da kansa yake ya nuna mana kan cewa wannan wata ni'ima ce babba.
Mm. Mm.
Sabida me? Sabida wannan 'yan uwantakar ne idan muka yi ƙoƙari muka riƙe ta, za mu iya yin nasara akan maƙiya. Da ita ne za mu iya gyara society mu ta zama society mai ƙarfi musulma.
Gaskiya ne.
Da ita ne kuma za mu iya taimakar wanda yake mazlumi.
Mm.
Da ita ne kuma za mu iya taimakar dukkan wasu waɗanda muke ganin suna da rauni.
Gaskiya ne.
To amma idan ya kasance ba ma jin kan cewa wannan ɗan uwanmu ne na jiki, ba ma jin jinsa a jiki, to duk waɗannan abubuwan ba za a same su ba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Wanda wannan 'yan uwantakar akwai wasu abubuwa da take hukuntawa. Ɗaya daga ciki tana hukunta soyayya.
Na'am.
Na biyu tana hukunta wannan samun nasara. Na gaba tana hukunta kuma wannan taimakekeniya da musharakar ɗaya a cikin taimakon ɗan uwansa. Wanda idan babu ihsasi, babu jin wannan 'yan uwantakan a cikin zukatanmu, to dukka wa'innan abubuwan ba za a same su ba.
Gaskiya ne.
Ba za mu samu soyayya ba, ba za mu samu nasara a rayuwa ba, ba za mu iya kai ga musharaka akan wannan taimakon ɗan uwanmu yayin da muka tsince shi ya faɗa cikin matsala ba.
Na'am.
To kada in cika masu kallo da magana, za mu koma ga Malama Zainab mu ga me take tafiye da shi akan ita wannan ya kamata a ce mun ƙarfafa ruhinmu na 'yan uwantaka ta ɓangaren zumunci a cikin watan Ramadana.
Na'am.
Sawa'un zumuncin na ya kasance na ɓangaren 'yan uwa ne na jini ko kuma na mutanen da muke rayuwa da su.
To shi taimakekeniya abu ne mai kyau.
Sosai.
Allah da kanshi ma yana cewa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 2 yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ya'ani ku yi taimakekeniya tsakaninku.
Mm. Mm.
Ɗan uwa ya taimaki ɗan uwan shi da taƙawa da tsoron Allah.
Sosai. Sosai.
Masalan idan mutum haka mutum ba shi da lafiya, za ka iya zuwa ka duba shi idan yana da wani taimako, idan yana da wani buƙata ka taimaka mishi.
Mm. Mm.
Ko a ce ni ina da ƙarfi, wani misali bai da ƙarfi, to ya kamata da wannan ƙarfin nawa in taimake shi kar in ƙyale shi.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Ya zama wajibi a gare ni in taimaka ma wannan ɗan uwa nawa, sawa'un ko maƙoci ne haka ko ɗan uwana na jini ko ɗan uwana na addini.
Mm. Eh, mm. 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 Eh,
Bai kamata ba ina da halin da zan taimaka mishi a ce na ƙyale shi.
mm. Eh, matuƙar mutum yana jin wannan ɗan uwansa ne, to babu abin da zai iya zuwa ya nema bai biya masa ba a wajensa.
Eh. Ya rasa, eh haka ne.
To don haka idan muka duba malama za mu ga kan cewa wato watan Ramadan ya kamata a ce mun ƙarfafa wannan 'yan uwantakan ne sosai, ba kada ya zama na an samu akasinta.
Mun ƙarfafa, eh sosai, eh.
Duk da yanzu yanayi ya canza da rayuwa, kowa kansa ya sani, amma menene akwai yanda za ka yi ƙoƙari ka yi koyi da addini.
Ya canza, eh mana rayuwa ta canza kowa kansa, eh.
Kada mu koma kan al'ada kan cewa yanzu kowa kansa ya sani.
Eh.
Ne yauwa, yauwa 'ya'yana su ne nawa, 'ya'yanka su ne a'a.
Ba ni da shi, eh. Mm.
'Yan uwantakan nan ta asali wata a lokacin Manzo Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam an yi ƙoƙari wajen ƙarfafa ta tsakanin wannan muhajirin da ansar, ko ba haka ba?
Eh.
To don haka a wannan lokacin sun yi ƙoƙari yauwa, kada yauwa sosai yana nuna kan cewa wannan ita 'yan uwantaka har yanzu tana nan.
Haka ne, eh. Ya kamata ka ƙarfafa ta ba. Masalan ni ina da ko da ɗan kaɗan nake da shi, wani bai da shi, to ya kamata in taimaka mishi. Mm. Mm. Tana nan.
To malama, mun gode sosai da jin wannan nukuta ɗin daga ɓangaren ku.
Mm.
To sai mu koma kan wajen malam, duk da dai lokaci ne mana halinsa, ko za ku ɗan yi mana a taƙaice. Malam, me za ku iya ce mana akan ƙarfafa ruhin 'yan uwantaka a cikin watan Ramadan?
To alhamdulillah, shi duk da na ji ana lokaci yayi, amma dai abin da zan yi magana kusan shi ne asasi na ci gaban al'umma.
Mm. Mm. Haka.
Ita wannan jin cewar wane ɗan uwana ne, ko ɗan uwana musulmi, ko ɗan uwa na gari, ko ɗan uwa na jini.
Eh. Mm. Eh. Haka.
Wannan maratib ɗin na 'yan uwantaka idan muka riƙe su, to maƙiya ba za su yi nasara a kanmu ba.
Mm. Mm. Sosai.
Wato yau da za mu ji cewar ɗan uwa, tunda idan ka yarda mutum ɗan uwanka ne, ko wani abu ya maka wanda baka ji daɗinsa ba, kana tahammul, kana ɗaukar wannan abin ka haƙura saboda kana jin wane ɗan uwana ne, ba za ka yi masa abin da zai cutar da shi ba.
Sosai. Mm. Sosai. Haka ne.
To lokacin da ka yi haka, shi ko maƙiyi idan ya zo ba zai samu ƙofar shiga ba. Dama ta nan ake samun cewar ina ganin wane ya min kaza.
To idan maƙiyi ya zo ta wannan ƙofar da ka bayar ta ita zai shiga sai ya cutar da kai. To shi sa yanzu musulmai a duniya in aka kalla za ki ga muna cikin wani yanayi na wahala na rashin ci gaba. To duk wannan ya kawo asali ne ga rashin jin cewa wane ɗan uwana ne, ma'ana mutuncinsa mutuncina ne, jininsa jinina ne, kayansa komai nasa nawa ne. To idan ana jin wannan, to al'umma za ta zama ta gyaru, ta samu ci gaba kuma ta zama mai ƙarfi.
Ta zama tsintsiya matsaurinta
Yawwa, to ban sani ko akwai lokaci, akwai wani darasi da tun ina firamare aka yi mana shi. Wani dattijo ya tara 'ya'yansa, sai ya ɗauko tsintsiya haka sai ya kwance ta, sai ya ba su ɗai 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 na tsintsiyar nan, sai ya ce su karya ta. Da sai kowa ya kakkarya. Sai ya haɗe, afuwan, tsintsiyar da farko a dunƙule ya ba su, ya ce su karya, suka kasa.
To malam dai afuwan, duk da an ɗauko mana bayani na wanda masu kallo za su so masu ji ƙarshe, amma lokaci ya yi mana halinsa insha Allah.
Lokaci yayi, Na'am.
To za mu tsaya a cikin wannan shirin dai za mu tsaya a wannan nukuta. Muna godiya sosai baƙinmu da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Barka da Shan Ruwa. Da fatan kun sha ruwa lafiya mujaddadan, sannan kuma Allah ta'ala ya sada mu da alkhairinsa. To masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya yi mana halinsa insha Allah ta'ala, sai dai mu tara a wani zaman. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.